To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 3 ga watan 1 shekara ta 2025, ga mu tare da Tashe, wato Garkuwan Dutse, ɗan dambe daga ɓangaren kudu. Garkuwan Dutse.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sai ka ɗaga murya, sai dai kaman zuwan kamar ban kaman tsoro kake ji.
Awa ba wani tsoro kai.
To ka ɗaga muryanka duniya ta san.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, suna na Garkuwar Dutse kamar yadda kuka sani.
Garkuwan Dutse, Allah ya shigo kamar ba yau, kuma mu ce ni zan ce yau tunda yau na ganka. Na ganka tun jiya, amma tunda yau nake tattauna ka zan ce maka zan ce yau ka shigo. Amma tun jiya Garkuwan Dutse ya shigo. Garkuwan Dutse, gashi Allah ya kaka jihar Nasarawa, wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Na san Kudawa suna da alfahari da kai. Musamman ka zo, duk wanda dai ya zo wannan gidan dambe an san abin da ya kawo shi. Garkuwan Dutse, me zaka ce wa Kudawa kafin in tsunduma cikin wannan shiri ka inda na yi?
To ba abin da zan ce Kudawan mu sai dai Kudawan mu na faɗin Najeriya gaba ɗaya, kamar yadda suke ƙoƙari, su ci gaba da yin ƙoƙari akan yadda suke yi. Saboda gaskiya wannan yaƙin sai da gudunmawa, dole sai ana taimaka mana, mu ma za mu dinga samun ƙwarin gwiwa. Saboda in ba a taimaka ma a harka ko me kake yi, ba za ka samu ƙwarin gwiwa ba sosai. Ba wai taimako na wani abu ɗaya ba, wala addu'a, wala duk dai abin da ya kamata ake taimakawa duk wani ɗan dambe, a ci gaba da taimaka mana da shi. To in Allah ya yarda mu kuma ko da wane lokaci za mu ba da gudunmawa 100% duk yadda aka saba.
Garkuwan Dutse, a matsayinka yanzu na wanda yake bugawa kudu dambe, wanne gudunmawa ka fi so, ka fi buƙata Kudawa supporters su taimaka ma da shi?
Eh to gaskiya akwai gudunmawoyi da yawa haka, ba za su kai dai guda uku haka. Na farko shine gaskiya muna da ƙarancin wanda suke taya mu da roƙon Allah wurin malamai haka. Kowa sai ya zaɓi mutum ɗaya ya ce shi kawai yake so, baya jam'u, tunda in mutum bakude ne ko ba haka ba, Kudawa duka nasa ne.
Kowa naka ne haka.
Bai kamata ka ce wai za ka zaɓi guda ɗaya ka ce shi kake so ba, sauran su ba ka son su ba. A'a. In dai haƙiƙar gaskiya supporter ɗin naka na gaskiya ne, na amana ne, kamata yayi ka dinga haɗawa duka. Ko da za ka nuna bambanci, ka nuna ka fi son wane, amma kuma fa duka kana son su. Ka gane abin da nake nufi?
Haka ne. Wato abin da na fahimta dai, Garkuwan Dutse.
To wasu suna ɗan nuna bambanci kaɗan. To amma duk da Allah ke yi dai komai, ba yi wani abu ba ne, ka gane? Duk yanda mutum yake ko yake harkar nan, Allah dai shi kaɗai shine zai ba shi sa'a. Babu wani wanda zai ba wani sa'a bayan Allah.
Amma Allah ya ce tashi in taimake ka.
Yawwa, to amma Allah ya ce tashi in taimake ka. Ya kamata su dinga taimaka mana mu ma da yawan addu'o'i da yawan ɗan ziyartar malamai haka. Mu ma muna yi, amma a ƙara mana.
Garkuwan Dutse.
Eh.
Gashi Allah ya shigo ka jihar Nasarawa, wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa. Akwai 'yan dambe ɓangaren kudu, akwai 'yan dambe ɓangaren Gurmaɗa, akwai 'yan dambe ɓangaren Jamus. Kai bakude ne, na san ba za ka buga da bakude ɗan uwanka ba. Ɓangaren kudu, wanne zarata ka gani wanda kake da niyyar ku fafata da su?
A ɓangaren kudu ko?
A ɓangaren Jamus nake son ce kai.
To ɓangaren Jamus gaskiya akwai abokanan damben mu da ɗan dama suna nan, na gansu. Akwai su Alhassan, akwai su Autan ɗan Bunza, akwai su waye ni kai kowa ma dai da kake gani a ɓangaren arewa, in dai babba ne shi yana dambe, babu da wanda ba na dambe. Dan haka ni da kowa zan yi a cikin su, duk wanda ya ga zai yi da ni, ni ma zan yi da shi a wannan lokacin.
Amma Garkuwan Dutse, dole akwai wanda kila kake da fushinsa, kila ko ya buge ka baka rama ba, kila kuma ko ya buge wani abokinka bai rama ba, kila kuma ko kun taɓa dambe da shi ya kafa ka, kana jin zafin wannan kafar. A ɓangaren arewa ɗin, bara mu ƙara dawowa kan ɓangaren arewa, wane ne kake da fushinsa?
A babu wanda nake da fushi, sai dai kawai akwai abokina Alhassan, ina jin daɗin dambe da shi saboda yana tsayawa muyi dambe. Gaskiya da ma shirin mu dambe da shi na zo Maraba saboda abokina ne.
Ok, da ma Fushinsa ka zo da Maraba?
Ba fushinsa ba. Abokin dambe na ne, yana tsayawa mu biya 'yan kallo mu nema abinci.
Ku nemi arziki.
Kaga kuwa duk ɗan damben da ake wannan da shi Shine abokin dambe.
Wato in na fahimce ka kamar
Saura ba kowa ne yake tsayawa a yi wahala da ni ba. Saboda wani ya sani, wani bai sani ba. Ni ba wai wanda zan tsaya ina keja ba ne haka.
Bara mu tafi ɓangaren Gurmaɗa. Ɓangaren Gurmaɗa, wa ka hango wanda kake so ka canye?
To ɓangaren
Musamman wannan ladi.
Gurmaɗa gaskiya ni ban ga kowa wanda zan cinye ba, saboda kawai ni duk wanda dai ya zo ya ce mun yana yin dambe da ni, ni already ko da wane lokaci a ready nake. Saboda dambe dole ne za ka yi da wannan, za ka yi da wannan, ko ba haka ba?
Garkuwan Dutse, ina ga kamar har yanzu daman kamar yadda ake cewa wai ba ka son yin dambe da Gurmaɗa, ka fi son yin dambe da Jamus. Kamar ila har yanzu akwai wanda kake ganin Gurmaɗa ana ganin cewa har yanzu kamar ba ka son yin dambe da su. Haka ne?
A'a, ba haka ba ne.
To.
Ba haka ba ne, Gurmaɗa da yawa akwai wanda muka yi dambe da su.
Wane ne ba ka son yin dambe da shi a Gurmaɗa?
Har da abokanai na a ciki, har da masu gidana a ciki, duk mun yi dambe da su. Ni fa tunda na bar Gurmaɗa babu wani Gurmaɗa da zan ce wai ba zan yi dambe da shi ba.
Ba za ka ɗaga babu wanda zaka ce za ka ɗaga masa ƙafa kenan.
Sai dai babu wanda zan ce zan ɗaga mar ƙafa, sai dai in shi ya ɗaga mun ƙafa ni ma zan ɗaga mar ƙafa. Amma in dai bai ɗaga mun ƙafa ba, ni ma ba zan ɗaga mar ƙafa ba. Kuma abin da nake so ka gane, kana ji Aliyu, akwai wani abu da nake so in gaya wa kudawan Najeriya gaba ɗaya.
Eh, yawwa, suna jin ka.
Saboda kudawan Najeriya gaba ɗaya nake gaya wannan magana. Akwai abin da suka yi, sun nuna mun ƙauna, ka gane? A baya a farko lokacin da na shigo kudu sun gwada mun suna ƙaunata.
Haka. Da ka shigo kudu.
To kuma sai daga baya tafiya tayi tafiya, sai muka fara ganin kaman ana ɗan yin watsi da mu. To wannan abun gaskiya bayi da daɗi, bai kamata ba.
Amma Garkuwan Dutse, menene ka fahimta a watsin da ke ganin kudawa sun ɗan yi da kai? Ko wani laifi da kai musu ne? Kila yanzu ka samu dama ka nemi afuwa, ko kuma dai kawai kila dai ka a fahimtar ka kila ba wani laifi da kai musu. In akwai wani laifi da kai musu zaka ce a kila ko dan abu kaza na yi kaza.
To ni ma shine da kana ji, ni ma abin da nake so in sani a gurin kudawan Najeriya gaba ɗaya. Ni in laifi na yi, ni Garkuwar Dutse ina neman a yafe mun. Amma in ba laifi ne ba, to meye wannan abin da zai sa da ina Gurmaɗa an gwada mun ƙauna an jawo ni kudu, kuma dama ni bakude ne cikakke saboda ni ɗan Jigawa ne.
Ɗan Haɗeja.
To amma yanzu kuma bayan na dawo cikin kudun kuma ina ba da gudunmawa duk yanda ya kamata. Eh, amma kuma sai aka zo ana nuna mun kaman ma an ɗan wannan ɗina.
An ɗan watsi da kai.
To yawwa, to shine nake so in sani, in wani abu muka yi mu da ko kuma in ce in wani abu na yi, ni ina neman tuba a yafe mun. In kuma ba wani abu na yi ba, kawai yanayin rayuwa ce, to ba wani abu.
A ɓangaren a 'yan damben da suke ɓangaren kudu, akwai wanda kake gani yanzu ana nuna fifiko sama da kai?
Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Eh. A'a, babu, ka gane ba da haka ake mana.
Ko da haka ake musu?
Yawancin kudawa gaskiya in muka yi dambe ba ma samun abin da ya kamata. In ba'are yayi dambe zai fi mu samun kuɗi, kuma ko da shi muka buga yadda ya kamata, sai a dinga ɗan nuna mar fifiko a kan mu. Kaga wannan abun yana sawa mutum ko da yana da niyyar abu ya ɗan dinga wannan, ka gane?
Eh, ya dinga canja tunani.
Kasala, a'a, kasala tana ƙara danna mutum. Confidence, confidence, ka gane?
Wato in dai kana bugawa kana samu, ka fi jin ƙarfi.
Yawwa, confidence inda kana bugawa kana samu, abokinka ya samu, kai ka samu. To shine fa zaka san eh kana wannan wasan. Wasan nan na samu ne, da lafiyar mu ake yi da mu, wataran daga babu mu to wasu ne dama ba mu ba. Duniya ma haka take gaba
Garkuwan Dutse, lokaci na hararan mu. Na san kudawa yanzu sun ji wannan ƙorafin naka, kuma in Allah da bi iznillahi ta'ala za su gyara, tunda ba wata magana ka faɗa mai zafi ba, ba kuma wata magana ka faɗa wanda za ta cin mutunci ba.
ɗaya. Haƙuri na ba da kuma na yi wannan. Yawwa,
Wannan dama ce ka samu kuma ka faɗi, kai faɗi abu zuciyanka, damuwan kuma tunda ka ce ba ma kai kaɗai ba ne.
yawwa, na faɗa abin da yake ɗan damuwan mu haka. Damuwan mu gaba ɗaya kudawa, saboda
Da ma ka ce kai kaɗai ne sai a ce kuma ka ce dukan ku kudawa.
dukan mu kudawa akwai wanda da yawa ya kamata a ɗan dinga taimaka mana, saboda muna da yawa mu ma, kuma muna da ƴan dambe masu kyau duk inda ake neman ƴan dambe kudawa.
Haka ne, gaskiya ne.
To amma a dinga taimaka mana za mu dinga samun ƙwarin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa, gaskiya ne. Garkuwan Dutse, abu na ƙarshe, akwai babban mai gidan kudawa gaba ɗaya, shi ne Alhaji Tanko, daraktan magina. Akwai irin su Alhaji Aminu mai unguwa, garkuwan kudawa. Akwai irin su Sarki Ɗan Isa. Waɗannan kowa san suna taimakawa kudu 100%. Akwai waɗanda dama ba za ta bani iya ambata sunansu ba, amma akwai su mu mun san su don suna da yawa.
Dan suna da yawa, suna da yawa.
Eh, Wani saƙo zaka miƙa musu musamman a wannan Ladi ta jibi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa?
To gaskiya ina gaya musu in Allah ya yarda wa'annan mutanen masu gidanmu Kudawa da ka lissafo, ba wani abu, ba wani saƙo da zan ce musu, sai dai in ce musu in Allah ya yarda duk yanda ake dambe, yanda na yi wannan lokacin, ka gane, na ɗan gabatar da ƴan matsalolin mu, to in Allah ya yarda za mu ci gaba da ƙoƙari sosai 100% yadda muka saba. Ka gane, sai dai kawai sai dai su taya mu da addu'a, Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a gaba ɗaya kudawan mu na Najeriya kuma da duk abin da muka sa gaba mu kai ƙarshen sa in Allah ya yarda.
To masu kallo, Garkuwan Dutse kenan, ɗan dambe daga ɓangaren kudu, wanda a wannan lokacin muka tattauna da shi a kuma wannan fage a kuma wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 3 ga watan 1 shekara 2024. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, ni da ke kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma ku biyo mu domin kallon shahararren wasan da za a fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi, ranar Ajan Mabinu, wato ɗan dambe yaro matashi ɗan dambe daga ɓangaren kudu. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo baku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.